Barka da zuwa tashar Baharun Nur TV.
Bismillah kai ma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
To, masu kallon mu, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da saduwa cikin wannan shiri na Maza Gumbar Dutse, shirin da ya saba kawo muku wasu mashahuran mutane masu wata irin rayuwa ba irin wadda kowa zai iya yi ba. Kuma wannan shiri namu muna tare da Sarkin Baka Garba Garuwa Ga Daji, wanda wajen satin mu biyu kenan, wannan na uku muna tare da shi. Don haka yau ma da shi za mu ci gaba. Sarkin Baka, barka da isowa.
Allah ya taimake ka. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkan mu sabta suwa a cikin wannan sabon shirin namu na shirin Maza Gumbar Dutse.
To, Sarkin Baka, a wancan satin mun manta ba, mun tsaya inda ka kama damusa.
Allah ya taimaki barde. Gaskiya ne.
Da tarko mai suna Tuboko.
Tubawwa.
Eh. To, ina ta nan muka tsaya.
Eh, gaskiya ne.
Ya aka yi ne aka kare da wannan damusa?
A tunda Allah ya kawo mu wannan lokaci, Allah ya ba mu iko, ina kyauta zaton wanda za mu yi cikakken bayani da yadda tun daga shigar mu gurin, da yadda har zuwa kan yadda aka yi aka samu damusar, da kuma jejin da aka samu damusar. Sakamakon na ba da bayanin da farko a dukunkune, nake so in warware wa mutane shi kamar zare a abawa. Alhamdulillah, muna ƙara gode wa Allah da ya kawo irin wannan lokacin, dan shine abun godiya. Kuma nakan yi amfani da irin wannan damar, nakan yi wa mutane barka da sallah, da fatan kowa ya yi sallah lafiya.
Alhamdulillah.
Kuma fatan za a ji daɗin kasancewa da mu a gidan wannan TV mai albarka na Rahama TV. Kuma Allah ya ba mu nisan kwana da yawancin rai da za mu ci gaba da kawo mutane abubuwan zai dinga burge su da nishaɗantar da su. Mun tsaya da kai abun da muka kama damusa. Ita damusa da muka kama ta, mun kama ta ne a ƙasar Taraba.
A Tarko ko?
A Tarko. A garin da na kama damusa, sunan garin Kwatan na Nido.
Kwatan?
Kwatan na Nido.
Kwatan na Nido.
Kwatan na Nido a jihar Taraba. Shi Kwatan na Nido ƙasar Gasal ne, local government.
Gasal.
Gasal local government. A yau kimanin shekara 26 kenan ko da bakwai. Don kamar yadda nake gaya maka cewar a lokacin babu wani kuɗi sai ₦20, shine babban kuɗin mu.
Ba 50.
Ba 50.
Ba 200 ba.
Eh, babu, duk babu, babu 1000, babu 500, babu ₦100, babu ₦50, duk babu su.
Babban kuɗi ne.
Babban kuɗi ₦20 ce, kuma ₦20 ɗin wannan babba ce ta takarda.
Haka ne.
So lokacin da muka je garin Kwata, akwai wani ɗan uwana da ake kiransa Sale mai taru. Kanin mahaifi da ne. To alhamdulillahi, a gunsa na sauka, kuma a garin iya na daga cikin manyan garin. Don usulinsa su dama makama ne irin na doruna da sa'ayu da sauransu.
To, su ma farauta ne kenan.
Shi ma mafarauci ne. Mabiyin ruwa ne, tunda ni dangin ubana, uwarsa da ta haife shi, su gaba ɗaya garinmu, kamar nake baka labari, a ƙasar Dare duk musunta ne garinmu. Hatta mai mahauci mai nama shi ma musunci ne a garinmu.
A'a, ashe ana son mahauci mutunci.
Wannan ko shakka ka kai.
A'a.
Shi kansa akwai lokacin da zai gafawa ba za ta yiwu ba, sai ya tsinda mai faɗa ruwa kawai ya kama kifi. To musulmin nama.
Haka ne.
Allah ya taimaki bar kara bar lafiya. To alhamdulillah, a lokacin da muka je ƙasar Taraban, a lokacin akwai wani gawurtaccen basaraki da ake kiransa Wakili Dan Anti. Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara. A lokacin akwai kuma wani babban sarkin ruwan kogi da ake ce masa, wani bakabe na ce masa Sarkin Ruwa Awal. A garin dai. Sannan na uku akwai shi wannan Baushe Bakwai na Sabon Birni. To a lokacin shi kanin mahaifina, shi Baushe din amininsa ne, Baushe da Bakwai na Sabon Birni. Lokacin da muka je garin, su al'adarsu suna yin farauta ne da mashi.
To, ba da kibiya ba da bindiga
ba da kibiya ba, da bindiga ba. Suna da masu da ake kiransa kala uku ne masunsu. Akwai jarali.
Ja.
Jarali.
Jarali.
Eh, akwai kura. Akwai zago.
Akwai zago.
Eh, duk mutumin da zaka samu zai shiga daji, zaka same shi hagu da dama Kamar yadda misali mu a nan za ka riƙe ko kara ko wata fauma ko kere, to su kuma mashi suke riƙewa. Saboda haka da muka je lokacin garin, sai muka zama masa 'yan kallo, suka zama mana 'yan kallo.
Na'am, saboda irin kayan aikin ku daban,
Daban, irin kayan aikin su daban. Hatta kannukan da suke biye da mu, da shekara ta zagayo da muka je, ba irin nasu ba ne.
A'a.
Lokacin mu a nan mukan yi farauta da kere ko fauma.
Na'am, kere.
Ko fauma.
Wani ne kere?
Kere sanda ne wanda ake shiga daji da shi. Idan kana da bindiga kakan yi amfani da kere. In kana da baka ma kakan yi amfani da kere. In kana da kare ma kakan iya amfani da kere. Shi kere sanda ne ake sarasa mai yan gwiwa haka, wacce za ta ba da ɗan dungulmi da kuma yan murƙa mai kyau haka. Shine kere. Ita kuma fauma, ita kuma itace ne babba ake sassaƙa shi a bashi ya ƙera shi ya koma kamar kalar kere ɗin. A sa gizago kamar yadda maki yadda masassaƙa suke yi, su fitar da shi ibada kamar kalar gora. Wannan ita ce fauma. Da amma da fauma da kere duk amfanin su ɗaya. To saboda haka mu kere ne da mu da fauma. Saboda haka sai muka samu bambanci na ƙarin ilimi, su ma mu ƙara musu ilimi, su ƙara mana ilimi. To lokacin da in je garin ban da bindiga, amma ina da baka, ina da tarko irin almunjir. So a yamma da kwatan nan ido akwai wani daji da ake ce masa Tankajiri.
Na'am, tanka.
Tankajiri. To wannan Tankajiri din a nan nake zuwa nake zuba tarakana da tarko na zabi da irin almunjir da nake kama yan juda da su beguwa da sauransu. To shi bako Baushe Bakwai sai yake ce mun, "Dan ila." Sai na ce na'am. Sai ya ce, "Da za ka yadda ai da ka tafi Sheka."
Sheka.
Sheka. A Sheka a nan namun daji suke. Sai na ce, "To ai ban taba zuwa ba." Sai ya ce, "Mu je in nuna maka." Da muka je in nuna min, sai na dinga ganin burtali burtali na namun daji, yadda ka san hanyoyi ne da tsabar bi da suke yi, ciyawa ma ba ta fitowa ko damuna ta zo, saboda sun yi dabdala a gurin, kullum hanyar su kenan.
hanyoyin
So sai abin ya ɗauke mun tunani, hankali na lokaci guda ya tashi, saboda na ga sawun namun daji da ka san ka kira shi fito.
Eh, abin da kaɗe ba gani.
Abin da ne ba ni ban ma taɓa ganin inda nama yake yawo kamar irin wannan gurin ba. Sai na koma na ga sawaye kamar sawun kare manya, amma kuma irin takun irin na mage ne, kumbarsa irin ta mage ce, amma girmansa ya kai sawun kare. Sai na ce masa, "Wannan ba ni da fa abin kama wannan." Shine sai ya ɗauki wannan tabau ɗin, sai ya bani ƙwaya uku. Shi ya fara, shi Baushe Bakwai shi ya fara bani tabau ƙwaya uku.
Ba kama san shi ba a lokacin?
Ni ban san tabau ba, amma dai ina ji ana tabau tabau, amma ba zan iya yi maka shi ba a lokacin. Abin da nake amfani da shi kamar ashifta da irin su alminjir da irin su kantara da irin su zargiya da irin su mashaƙo, su nake amfani da su a lokacin.
Ya kamata wata ran ka zo mana da irin waɗannan abubuwan mu nuna masu kallon mu.
Eh, kamar Irin alkawarin da masu kallon mu kan cewar akwai lokacin da in Allah ya da zan ni da kaina zan zo in haɗa tubau ɗin in nuna wa mutane yadda shi wannan abin da ake kira da tubau yake da shi.
manta.
In Allah ya da muna nan, akwai abin da na sa a kamun tsirgagiyar karan dawa ce ko ta maiwa wacce zan zauna insha Allah da gazarin zan haɗa shi yadda ake yin tubau, zan nuna mutane shi. Allah cikin ikonsa sai bani tubau, sai na je na binna shi a hanyoyi guda uku.
Binne ake dama?
Yadda ake binne tubau, in aka ga hanyar da namun daji suke bi, kamar yadda nake gaya maka, alhamdulillah ba yaban kai ba, ɗaya da ɗaya, ban ce wanda ya girme ni ba, sa'a na da wanda ya dan bani, kafin ka samu mutumin da ya shiga dajin da na shiga, zaka daɗe.
Haka ba.
Eh, zaka daɗe.
Haka ba.
Zaka ga ina baka cikakken misali da hanya, idan naman ne sai na baka misalinsa kamar ka ɗauke shi ma ka sa a baki.
Haka ne.
To Allah cikin ikonsa, yadda ake haɗa tubau da yadda ake saka shi akwai hikima. Hanya ake samu wace naman daji yake bi, sai a tona rami kamar faɗin nan gurin bakin nan.
Dan ƙarami.
Amma ana tona shi ne iya wuyan hannu. Idan aka tona shi iya wuyan hannu, za a yashe ƙasar sai a bashi. Idan aka yashe ƙasar aka bashi zuwa kwana 2, to naman daji zai saba da ganin wannan ramin, Saboda shi ma iya da irin basirar da Allah ya bashi.
Idan ya ga baƙon abu.
Baƙon abu zai ba. Saboda haka ya saba da ganin wannan hanya, ya taka ta gefe ya fice.
Haka ne.
Na ga gashi ƙasar da aka tona ya taka ya fice, sai ce to masha Allah. Kwana 2 tsakani sai na dawo, sai na zo na saka wannan fefan tubau. Fefe ne ake saka shi kamar tardi. Ka san tardi ai?
Na san tardi.
To kamar da tardi yake, haka ake saka, ake kewaya shi. To sai dai su kuma kara ne na maiwa ko na dawa aka fike su juna suka kalli juna. Suka kalli juna. To shi ake zuwa sai a ɗora, amma akwai zargi a ƙasa na waya, akwai kuma zargi a sama na waya. Wannan shi ake kira tubau, da manyan kulake a jiki kamar za su yi kamar kaurin ƙwauri guda biyu. Za a huda shi da wuta, sai a zo waccan wayar ta ƙasa, zargenta idawo ta wannan hannun amma ta sama. Wannan kuma zargen na sama sai a zira shi ta ƙasa, zargen kuma idawo ta saman wancan hannun. Su haka duk lokacin da nama ija, maimakon izare to ɗaure kansa zai ƙare ta gijinjin. To don zo na ɗana wannan tubau, na zo na barbaɗa ƙasa.
Shi kuma wannan itace mai
Shi wannan kulake da ake haɗa su, wato al'adar naman daji ya saba ya fice ta cikin yayi, ba wani abu zai taɓa shi ko idon gure shi. In ka ga abin ya yi motsi to shi ne taɓa shi. To shi kuma kulkin akwai wata irin hikima da Ubangiji ya kimsa wa ɗan adam. Wato amfaninsa yana da yawa. Na farko, ba zai ban naman dajin ita ba, amma kuma ba zai gudu da shi ba. Kamar yadda ake cewa gaba kura nan baya yaki. To haka ne, yana da nauyin da nama ba zai iya guduwa da shi ba, amma kuma ba zai bar shi, naman zai iya jansa ya dan matsa da shi ko dan kakane daga wurin. Idan ya ja shi tubau din a kafarsa, to idan ya ga wannan itacen ya yi motsi, to idan in ya zabura, in ya fusga, to wancan kulkin sai zo i doke shi. So haka idan ya doke shi ƙasa zai faɗo. In ya ga ya faɗo kusa da shi, to sai ya tsalle kuma wancan sai kuma sai ya zo i doke shi. So haka za su samu kafafuwansa ko haƙarƙarinsa sai su doke su yi musu laga-laga. Su da nama duk faɗansa, maimakon igudu za ka same shi ya gaji. Ba zai iya yin wani tasiri yadda idan ka zo kashe shi ya baka matsala ba. Kuma shi ya jigada.
Saboda Ya doku.
Ya doku. Kulake ne sai sama dukan tsiya. Shi sa ake cewa wai tubau tarkon kura. To Allah cikin ikonsa, lokacin da na je sheka na kama na dana wannan, sai in kama damusa. Da na kama damusa da safe Eh, da safe sai ne sammako, saboda ni abin da na saba almin na kan dan kama su makurna da waye da sauransu, ko jargada ko beguwa ko tunku ko tsara, haka su na kan dan kama a jikin almin ina in godiya.
Wanda ba ita ke tsammanin za a kama.
Ina zuwa tun ina kamar akalla kafa 50, kafa da ake auna ta tip, na kai kafa 50 nake jin diri kamar za a tsaga cikin kurmin da naje.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Su da haka gaba ɗaya a lokacin ni kana da na kalli tsiga jiki na, kusan gashi na gaba ɗaya ganin sa ne a tsaye, sai da ban san mene yake faruwa ba. To da na leƙa na tabbatar da musa ce ne, kuma ba ni da bindiga sai kibiya, sai dan gatari na. Sai na canja tunani, tunda ni kamar nake Ta gani, ganin da ta yi ne take wannan gunanin.
Ita ba ta ganka ba? Subhanallah.
Gumi take yi yadda kasan ta fasa cikin kurmin, kuma gashi ta ji ta yi hauka ya daddoke ta, ta ɗaure kanta da kanta, ba za ta iya guduwa ba, sannan kuma ba za a iya zuwa a same ta saboda tsaba faɗan da take yi. Sai na ce to abin da za a yi, sai na koma gida.
Ta fusata.
Gudun da na yi daga nan zuwa gida, in alami lafiya ne, in aka ce ne wannan gudun ma, ni ma na san ban isa ba. Ina zuwa sai na samu 7 da safe. Na ce baushe ce na ce an fa kama damusa yau, an kama damusa. Ya ce eh. Ya ce ka taba kama damusa? Na ce ban taba ba. Ya ce to ka kiyaye damusa, damusa ba a zuwa gunta. A lokacin sai kawo wata laya da gurjiya, gurjiya da ka sani wacce ake ci. Malam, malam, mun gode wa Allah.
Dafaffiya ko gasasshiya ko wasu?
Busasshiya. Sai ya kawo ya zuba min a cikin wani garin magani. Sai ya bani, Sai na shaƙi maganin, sai na ɗauki wannan gurjiya, sai na saka aljihu. Sai ce, "An taɓa baka maganin damusa?" Sai na ce, "A'a." Sai yake ce min, wato ɗan ila ba a wasa da damusa, damusa ba ta da kyau. Sai na ce masa, ni Ali mai gidana baban Jatau, Allah ya ji kansa, ya taɓa bani layar damusa, wace yake ita layar warmi ne.
Amin.
Ka san warmi?
Me wani?
Warmi laya ce ake yin ta, amma ta kambu ne ake yin sa, amma na ƙarfi.
Na'am.
To da fatar bushiya ake haɗa. Wani sirri ne na abin mamaki. Idan muna tare da kai wata ran sai na fito maka da wani sirrin da ƙarshen ta in ka je gida kai bacci ma sai ka farka ka ga cewa to wai a duniya kake ko a lahira kake.
Subhanallah.
Malam, Akwai lakani a duniya.
Garba ga ruwa ga daji. A'a.
Allah cikin ikonsa, Allah ya kara barde lafiya, Allah ya kara barde lafiya.
Abubakar mazan dare ne masu Garba Sadauki, Garba gagara, Garba Garba abokin Na'am.
Allah cikin ikonsa. Wannan na je ya ɗauka ya bani, ni kuma na ɗauko wannan warmi, laya ce ake haɗa ta da fatar bushiya da waɗansu itacuwa da kaucin giyayya ake tufka su, sai a fasa su, sai a ɗaura, sai a huda wannan karfen, sai a ba wa makeri, sai karfen ƙarfi da ka sani shi za a tufka kamar yadda ake tufka igiya. Wannan karfen shi ake ce masa warmi.
Na'am.
To wannan lokacin da aka gwada mu, sai na gwada shi akan magi. Ya ce ka je ka samu magi, an ta haihu ka ɗauki ɗanta.
Na'am.
Ya ce in dai ta tashi ta buɗe baki ta yi kanka, ya ce bai ba. Malam, mun sha wahala gurin neman magani, kuma sai wahala ta zama mana alheri.
Alhamdulillah.
Na je na haɗa wannan kambu, na zo da shi, ya kawo wannan laya ta gurjiya ibani, na shaƙi wani, na zuba rago a aljihu, ya ce mu tafi. Da muka je na ce masa tana can, ya ce mu ƙarasa, na ce tana fanan, tana nan.
Kamu da ma.
Saboda na ga faɗan da ban taɓa gani ba naman daji, ban taɓa ganin faɗa irin wannan ba. Gun naman daji ban taɓa gani ba. Allah cikin ikonsa muna zuwa sai ya ce to harbin ta za ka yi.
Da me?
Da bindiga. Ya ce ka ganan, na ce, ya ce to nan za ka harba. Na ce to ai ni da nake harbi a gida bindigan ma ba ta ba ce, mun saba kurciya muke harbi ko fakara. Sai ni ban taɓa harbin babban nama da bindiga, ban taɓa harbin sa ba. Sai ya ɗura toka, sai da ya ɗura min yatsa bakwai.
Albarushi.
Eh.
Eh.
Sai da ya ɗura min yatsa bakwai.
Kamar ya yatsa bakwai?
Akwai wani abu da ake zira shi a cikin bindiga, ana ce masa marwashi, wani ɗan tsinke da ake caccakawa. To idan aka ɗura toka a cikin kwarkwaran bindigar, shi wannan Albarushi.
Mutum toka ne albarushi. Na'am.
In aka ɗura shi wannan garin toka, za a sa wannan marwashin, shi kuma marwashin daidai ike da bakin bindigar.
To.
Saboda haka duk abin da ya shiga cikin bindigar, ko yaya in zurfinsa ya kai aka, to shi ma sai ya baka alama haka. So haka sai an zuba yatsa huɗu, in ka zuba ka gwada da sanda da wannan marwashin zai baka haka. Sannan kuma za ka zo ka gwada yatsa haka, ka ga huɗu ga uku, yatsa bakwai kenan.
Bakwai kenan.
Sai ya ce to ka tara hankalinka yadda ya kamata, ka tafi, kar ka ji tsoronta, duk abin da za ta ka je sai ka je ga ka ga ita. Ya ce ka harbe ta. Na ce kafin harbe ta ta ƙwace. Ya ce ka harbe ta kawai, inda na nuna maka kar ka fasa, ka tafi gunta sosai, kana zuwa ka harbe ta.
Subhanallah.
Allah cikin iko ina zuwa sai ku na taɓa wuta, sai dam, sai na same ta a karkari, ta yi gunji, ta yi yunkuri, sai ta faɗi.
Maza
Wanda yake ni kaina a lokacin yadda ka san wanda ake kaɗawa gangi, haka jikina ake kirma. Da cikin ikon sa maka zo, ya ce a yanka ta. Na ce to ni ba zan iya riƙe ta ba. Ya kawo itace idan neman wuyanta. Na ce ni na yadda zan yanka. Ya ce ya kama kafafuwanta. Ya ce ba abin da za ta yi maka. Na ce kama kafafuwanta ijasu ba. Ya ce yanka ta. Na yanka shi.
Duk da harbin da aka mata?
Duk da harbin da aka masa, amma ba abin da za ta iya yi, tana ta shure-shuren abokin mutuwan ne. Saro gwafa ya danne bakinta, ya danne wuyanta, ya ce ya kama kafafunta na baya, ce take kai nan na taki. Ya kama kafafunta na baya ja, ya ce yanka ta. Na yanka ta, muka zo aka ɗauro ta. Ƙaton namijin damusa. So amma a baya abin da na fuskanta, ya gamu da hari na maharba, ko kuma in ce mafarauta. An taɓa kama shi a ƙafa, Ko a alamin jir ko a wani abin da ya kafan nan ɗin kafarsa ta dama ya yanke.
Na'am, ta gutsure.
Eh, ta gaba.
Na'am.
Amma kafafuwansa na baya lafiya lau suke. Ni kuma sai na kama shi a wannan.
To.
Kaga an samu nasara. Duk abu inda ƙarfin nasa yake gaba ɗaya babu.
Haka ne.
To lokacin muka ɗauko muka zo bayan gari ni da shi, sai ce ya kake ganin za mata? Na ce ni babban farin ciki na a feɗe ta kawai in zo da fatata gida a ganta in ce na kashe damusa, ya aka in ce ga fatata. Wanda yake a wannan lokacin ni ne matashi wanda na fara zuwa da fatar damusa nahiyarmu
Haka ne.
ta Kano. Ni ne matashin da na fara zuwa da fatar damusa.
Wanda kai ka kashe ta.
Wanda ni ne na kashe ta. Na zo da ita na shanya. Ya ce to bari in maka dabara. Ya ce ba za a feɗe ta ba, a suƙwale ta kamar da ake feɗe silke. Ai ka san silke?
Ina son silke.
To haka aka feɗe ta. Ya ce in feɗe ta, ya ce idan ka je ka samu ganye ko tsumma ka cuccusa a wannan guraren, in ka tada ta tsaye za ta tsaya kamar mere.
Na'am.
Hakan kuma aka yi. Na zo da ita, yara a nan unguwarmu aka tare, an fi mutum 500.
Ga damusa.
Eh, ga damusa. To kafin mu taho a lokacin nama da akwai masu son fatar goshinta da idanta. A lokacin kuɗi na duniya, a lokacin kuɗi masu yawa, sai da aka sai da ta 6,400.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle an samu.
Ai aka dinga fitarwa da malaman daji nasu, aka zo aka fitarwa da sarkin baka kai da shi da yaransa, aka fitarwa da su mai gari, su wakili.
Sarkin bakan can ko na nan?
Sarkin bakan can.
Na'am.
Sarkin bakan mu na nan ai shi uban mu ne, zuwa zai ma kara mana. Baba Dahiru, Allah ya tuba, wannan mutumin arziki.
Na'am.
Kana neman a nan mu iyayen gidan da muke da su, kafin ka samu Baba Dahiru ai zaka daɗe a duniya.
Allah.
Shi in ka zo ƙara ma zai yi, gobe ma in ka zo ƙara ma zai yi. In kana da ka zo da kuɗi ya baka, amma baka da kuɗi zai baka kuɗi, ya baka abinci, ya baka tufafi. Sarkin baka Dahiru ai ba abin da za mu ce masa sai godiya.
Allah ƙara mu jiki mai amfani.
Amin.
To.
So a lokacin Allah cikin ikonsa na samu inganci sosai, na ji daɗi, don ni sai da na zo da 3,000 wacce ban taɓa samun ta ba. Ni dai in samu 3,000 a ce wannan tawa ce, in samu 3,000 ni ban taɓa samu ba.
Haka ne, da shekara 27 3,000.
Eh, na zo da ita na yi ta abubuwa a lokacin. In irin yanzu ne wannan yawan kuɗin, to babu hankali wadatacce.
Ga ƙuruciya.
Akwai ƙuruciya.
Allah.
Ka zo aka taɓa ɗauki aka kashe kuɗi kawai. To daga nan sai muka fara tunanin ya za mu dawo gida, saboda kawai abin da yake raina in dawo gida wajen uban gida na Ali. Baban Jatau.
Ka nuna masa ga irin
Nuna masa ga abin da kuma gana mun dajin da na gani. Saboda haka farautar da muke a nan tsakanin Kaduna da Bauchi da nan gabar ɗin nan, na gaya masa wahala muke yi, ya zo mu tafi ga inda namu aiki. To a wannan lokacin da muka zo gida, na ji daɗi, na yi ji da kaina musamman na yi masa godiya saboda ya gwada min laƙunƙuna.
Kuma ka ga amfanin su.
Na ga amfanin su wanda har yanzu.
Wato dai laƙani dai wanda ya ce ba shi bai samu ba ne.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ka ƙi ka tsima ne.
Allah ya taimaki Barde. To ai Barde, ai kai a tsima kake.
A ba wani a tsima.
Ai ka zama kwaure kai sha.
A ba wani.
Kuma ka zama rumfa sha shirki.
A Ai so nake nema in ga na tsumu.
Eh. To ai abu ga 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 yanzu misali kamar irin su baban mu Ɗahiru sarkin baka, irin su Galadiman Baka na Kano, ga irin su Nijalli.
Baban shi.
Baban Shuwa, ga irin su Magayaki, ga su Umar na Kala, da irin su Cindo, ga kuma ga su Abu da Cirowa, duk muna tare da su.
Kuma kuma Eh, kuma ina tare da kai.
Allah ya taimaki ku da ne na hoton su sai dai gagara.
Sarkin baka.
Allah ya taimaki Barde.
Ai ina da kamar ka ne.
Allah ya taimaki Barde.
Ai duniya ma ta san ina ji da kai.
Gaskiya ne.
Ina ji da kai, ina ji da Najalli.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Wa'ancan ma duk nawa ne.
Wannan gaskiya ne.
Amma ka san da a program ɗin nan da na Jalli na fara, sai kai ka biyo bayan sa.
Gaskiya ne.
An gani?
Gaskiya ne.
Kuma mutane suna gaya mun irin yadda Kake ta fama da su.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ai da Allah ya sa irin nan wajen tallan magani, ai da na gaya wasu mutane su zo wajen ka.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
To amma nan ka san an ce ba a talla.
Gaskiya Nan ba a talla.
To Na ga wata kwalaba da ka zo da ita, ta mene?
Allah ya miki bari. Wannan ruwa ce kawai ta alewa. Amin.
Sarkin baka ba ka yau da abu haka kawai.
Amin. Ha, komai roba ce.
Na gani.
Ganta.
Na gani. Anya.
Ba gani wani ma inda ganin sama sai ta abin ɗaukan hoton ne.
Haka ne.
Ganta.
Roba ce ta alawa ko kofi ko?
Eh, roba ce ta alawa.
To.
Ina ma Allah zai ba mu alawa nan, mu ma da mu sha.
To ai sai ka, ina san ka ga dama mu samu.
Allah ya taimaki bande.
In ka ga dama za mu samu.
Allah ya taimaki bande. Ai babu komai a ciki, ruwa ne.
To kuma dai ai na san ka.
Allah ya kara barde lafiya.
Na san ka Garba, ga ruwa ga daji, na san ka ruwa, na san ka a daji.
Wato Allah cikin ikonsa barde. Lokacin da na zo Kano gurin mai gidana Ali Baban Jato. Rike mai ita kar ta gudu.
To.
Kar ka sake ta.
To wannan suke ta ba.
Lokacin da in zo gurin mai gidana Ali Baban Jato, nake gaya masa, na ce sarkin dawa, ya ce na'am. Na ce Allah cikin ikonsa fa na je wani guri na ga abubuwan mamaki wanda ni tun da nake a duniya ban taɓa ganin irinsu ba. Ya ce kamar wani irin abin mamaki mai ka gani? Ya ce Allah ya kai ni ƙasar Taraba gurin wani ɗan uwan babana, na ji na ga abubuwan mamaki, naman daji wanda suka yi kamar sun buɗe min idanu, ni dai tun da nake a duniya ban taɓa ganin irin wannan ba. Ce naman dajin? Na ce yi. Ya ce to ya za a yi? Na ce ai ni a tunanina kawai mu shirya mu tafi, mu shirya kawai mu tafi, ba abin da zamu, abin da zamu kenan, kawai mu shirya mu tafi. Ce mu shirya mu tafi kamar yaya? Ban yi sallama da gidan na ba. Na ce to ai hakan za mu tafi. Na ce duk abin da za a yi na shiri ka je ka shirya mu tafi. Hakan muka yi. Allah ya ji kan Ali, Allah ya ji kan Ali.
Ali.
Ali Baban Jatau.
Eh.
La haula fi sha'atin
Kana ji da malam Alin nan.
Ali Baban Jatau ya gwada mun ƙauna.
Shi mutumin ina ne Ali Baban Jatau?
Shi ainihin Ali ai mai dawan Karkasara ne da nahiyar mu duka.
To.
Lokacin
Kasara, Darmanawa, Sallari.
Sauran Hausa da sauransu, duk shine mai dawan mu.
Hausawa.
Shi muke bi a lokacin.
Allahu akbar, Allah jikan maza.
Kuma ya ɗauke ni kamar yadda ka ɗauke ni kamar ɗa.
Haka ba.
Duk da kake cewa ko Ali zan baka.
A ni dai da abin da ka wannan.
In kuma dirmi zan baka cito.
Kuma dai ko me kaga dama ka bani.
Na ga na taho nan zan yi ganin sai na ga dirmi. Sai ni sha'awarsa. Sai ni bana wannan kuma takarda ce, in kuma takarda zan baka to.
Ayo ni in ka ban ma ba bayani ya zan da ita.
A dama ba kuma wannan ko dai ba abin nan ba.
Sakan da ke da ku?
Eh, yi gashi nan hatimi ne.
Hatimi.
Da gansu nan.
A'a.
Ya komai a cikin su ka gansu.
Ka dinga ba komai. Wannan zana su ma aiki ne.
Allah ya kara farje lafiya. Wato wani irin abin mamaki. A lokacin na ga abubuwa daban-daban daban. Daban-daban wanda a lokacin a ɗebo mun wannan itacen, a ɗebo mun wannan itacen, a ɗebo mun wannan itacen, a ce ka je ka sha. Ashe a kawai shi yake na za mu tafi. Shi ne yake za mu tafi. Lokacin akwai wannan mutumin gwamnan Jigawa Badar. Ai da Hausa yake nan wajen gidansa ma.
Ƙwarai ƙwarai kuwa, makocin Alhaji Sammani.
Eh. To a lokacin iya da wani direba ana ce masa Baba Mai Dara. Na Sallau Musa, na tambaya an ce ya mutu.
Allahu akbar.
A lokacin yana tafiya can ƙasar Adamawa, wani kamfani ana ce masa Afcot, kamfanin auduga ne. Irin anguriya suke yake zuwa ya taho da ita ta shanu. Lokacin da za mu tafi motarsa muka hau.
To kana ta wani abu ne wa mutane bayanin abin da kake yi.
Motarsa muka hau.
Wannan roba dai, kwalabar roba, gashi ka shimfiɗa abin nan a bayanta, hatimai ka kuma da baƙin tsumma, kuma gashi dai ba komai a ciki. Na fatan masu kallon mu kuna iya gani, ya naɗe ya ɗaure da guru, ya naɗe guru ya ɗaure da shi. Na gani. Na gani.
Wato gani na ku tsofi ba ku rabuwa da abin tauna.
Haka ne. To.
Ba ku rabuwa da abinci.
Haka ne.
Dirimi ne yanzu na gani na tsuntsun ko.
Kana san dai kace tsoho ne ni.
Allah ya kara farje lafiya.
Kana cin in tauna abin.
Yanzu.
Magani.
Dirimi ne.
Ga shi mai tauna ne.
Eh, Allah ya kara farje lafiya.
Na'am.
Wato wannan laƙani. Ya gani, bismillahir rahmanir rahim. Shikenan. Gaba yana ko. Ka gani?
Na gani.
Ka gan su?
Na gani.
Ka gan su? Dirimi ne ƙwaya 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 biyu ko? Ina fatan kana mai kallo bisa.
Eh, dirimi ne gashi ƙwaya biyu. Ƙwaya uku ne ya ban ɗaya ga na tauna. Dirimi da ya tabbata kuwa sun dirimi.
A ƙwarai da gaske.
Yawwa.
Sai ruwa ko?
Sai ruwa kuma da kwara ciki.
Bismillahir rahmanir rahim. Inna hadha lakum tarzquna al wahhab ma lahu min nafadi gani.
Garba ga ruwa ga daji.
Wala hawla wala quwwata illa billah. ربنا انزل علينا مائدة من السماء تكون عيدا لأولنا وآخرنا وآية فارزقني أنت الرازقون.
Ya zuba ruwa akan jirgin nan guda biyu bayan ya zuba wani ɗan garin magani.
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Yana ɗan addu'o'insa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله.
To.
Wato na ji daɗin tafiya.
Na'am.
A tafiyar da na yi, kamar yadda ka sani, Karewar sani, kai ka fi kowa sani na, tunda ka san babana da kakana.
Na'am. Na san Kakanka ma ƙwarai kuwa.
Kai ne ka fi kowa sani.
Tare muka zauna da su a ƙofar Nasara a Mubi.
A Mubi.
Eh, ni ma ka san mahaifina a nan yana
Kwarai ƙwarai da gaske. To shi isa wani zancen nake jin daɗinsa da kai.
Haka ne.
Ka san mu tutiyar mutumin Kano, duk inda tutiyar mutumin Kano take, usuli.
Usuli, ƙwarai kuwa.
Eh, usuli haka muka gada gun iyayen masarakai, sarakanmu da malamanmu, usuli.
Usuli.
Eh, wane dan gidan wane ne, jikan wane, abokin tafiyar wane. Bismillahir rahmanir rahim. Wala hawla wala quwwata illa billah. Bismillah. Ka gane. Bismillah. Bismillah.
Garba ga ruwa ga daji. Garba na Garba baban Ladi, Garba ga ruwa ga daji. Abubakari mazan garari masu bi da gari da alƙalami. Garba Sadauki, Garba Dangerous.
Allah ya taimake ka.
Eh? Allah kuwa. Hakan da ai dangerous ne. Allah kuwa. Eh?
Haka yi.
To jama'a dai gashi duk wannan ya sa dan magani, kuma gashi ya sa yana ko wankewa yake ko me yake da wallahi alam.
Alaina ma'idatan minas sama'i takun.
Ga dai wannan na tauna shi guda ɗaya, biyu kuma ya zuba a cikin wannan roba.
ربنا انزل علينا مائدة من السماء.
Ina ta addu'o'insa.
ربنا انزل علينا مائدة من السماء تكون عيدا لأولنا وآخرنا وآية فارزقنا أنت.
Garba ga ruwa ga daji. A'a, to wannan kwakwa ce?
Da ba dirimi ka ci kuma?
Eh. A'a. Kwakwa ce wannan?
Ya kwakwa ce.
Ko ɗan ci?
Ya fi sanar daga kuma alewa.
To ga kwakwa, ga alewa, ga mata alawar. Subhanallah. Abubakari mazan garabi.
Allah ya kara bar da lafiya.
Kuma su kallon ga duk wannan ya zama kwakwa har ma ina ci, kuma ga alawa har guda uku ta fito. Duk wannan ƙwaya biyu sa, ƙwaya uku ne ban ɗaya na tauna ga shi, kuma ebu biyu sa a cikin wannan ya sa ɗan garin magani ya zuba. Ai ga kuɗi ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba yana ɗari.
Eh, gani.
Ka ban?
Na baka.
To masu kallon mu, ga kuma kuɗi ne ya fito. Ba ma kan babbar malam.
Allah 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 ya yi. To ba ga alewa sai kai ta sha.
A'a.
Ka ganta?
Na ganta.
Wannan tafiya zan da shi raba iyalina, dan na tabbata suna ganin suna zuwa ce, "Baba, ina abin da muka an baka?" Kai ba ga ruwa ga Ruwa an baka.
Allah ya ƙara bar da lafiya. Allah ya ƙara bar da lafiya.
Da haka ne ita ina ji da kai.
Gaskiya ne.
Ka ƙi ka tsuma ni.
Allah ya ƙara bar da lafiya. Allah ya ƙara bar da lafiya.
La ilaha illallah. To wannan, to ina bara.
To Allah ya taimaki barde.
Ina bara.
Allah ya taimaki barde.
To Malam Abubakar.
Allah ya taimaki barde.
To wannan abu dai naku an ce da masirri ne, asiri, sirri kenan ko?
Sirri ba?
Haka ba. To ina dai shiru.
Allah ya ƙara bar da lafiya.
Ina nan ina ta bara.
Allah ya ƙara bar da lafiya. Gaskiya ne.
Ka san kwanakin baya can, kusan shekara guda, muna program da kai a fili na mazagun budu.
Na maza, gaskiya ne.
Kace ka ban wani abu, ko me ya faru na mutum aje a bashi, aka yi ta turuwa gidana.
Wannan gaskiya ne.
Turuwa gidana. To ka ɗora mu ka sake ɗora mu irin wannan.
Allah ya ƙara bar da lafiya. To ai wannan lokacin su mutane ne ba su fahimci magan da na ce ba.
Na'am.
Da na kawo wannan laƙani na baka, na ce gashi ƙwaya ɗaya ne.
Haka ne.
A samu wanda ya gajiya, in dai larura ce ta iska ko sihiri ko siddabaru ko tsafi ko sirkulle ko jifa na sammu ko na yasin, in ya kasa tashi ko an kai mutum asibiti an rasa me yake damunsa.
Haka ne.
Wallahi in dai an turara mutum wannan sai ya tashi.
Kaga na gani.
Duk tsafin mutum sai ya karye.
Ai shi ne aka yi ta zuwa gije ina ji ai
Sai na ce to ka samu mutumin da igaji kuɗin zama ya ƙare da neman maganin, ba shi ije saboda Allah da Annabi.
Ƙwarai kuwa, haka.
Albarkacin wannan gidan rediyo mai alfarma, tunda waɗansu mu daga ƙasashe suna zuwa gurin mu.
Haka ne.
An ne na garba ya talla.
Haka ne, haka ne. To
mu darajar mu, mu dan adam izo gun mu, Allah ya mana baiwa da yawa.
Haka ne.
Mu mutum iman addu'a, iwa iyayen mu addu'a.
Allah ji kansu.
Iya wannan gida addu'a, Allah ya ɗaukaka shi duk duniya ya zama to ana jinsa.
Da Rasulullahi.
Kamar yadda duk duniya ake jin mu. Haka Inda ka sani ita kanta Allah ya sada ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ayo, ita mai gidan. Hajiya Binta Sarkin Wutar.
Hajiya Binta, mu ba abin da za mu ce mata. Ba abin da za mu ce mata sai addu'a tsakaninmu da ita.
To Allah ya saka mata alheri.
Allah ya yaukaka albarkar zuri'arta, Allah ya ji kan mahaifanta, Allah ya yada mata dukiyanta, ya kare mata su. So duk abin da ake yi wa mutane Allah ya yi haba.
Ka san mijinta fa wana ne. Ka gane?
Ne irin ƙauna da kake mata tayya ta.
Ai wana ne, tare muka yi makaranta da shi a gidan sarki, Ƙofar Kudu Primary School. Ina gabana da nisa.
Allah
Amma har yanzu in ka ganye malam sai ga
Allah ya
ya yi gwamnan Katsina, ya yi abubuwa da yawa.
Allah hakimu.
Allah ya saka mata alheri.
Amin, Allah saka masa alheri.
Allah ji kan yayansa Aliyu Mutar.
Amin.
Shi aikin asibiti yayi. Amma ya taɓa riƙe hukumar kula da harkokin asibiti na jihar Kano.
To Allah sarki. To.
Allah ji kansa, Allah gafarta masa.
To ai kan babban hadimi ne a asibitin Murtala da sauran asibituka, ba ma nan har da Kaduna.
To kuma dai Allah ya saka da alheri.
Daga ya ɗauke kafa kai kake mayarwa ɓangaren asibiti.
Ha, wane mutum, wane mutum.
Allah ya taimake ka, ya kara ma lafiya.
Amin da Rasulullahi, amin da Rasulullahi.
Allah ya kara muku nisan kwana.
To yanzu
Lokacin da muka dawo, zuwa muka yi shiri.
Na'am.
Shiri muka yi ba na wasa ba.
Ko biyu?
Ni da Alim.
Ko biyu rak?
Mu biyu.
Ko me yasa kuma ba bakwai irin sarauta ne irin ta masu farautar kare, ku yi gayya, ku yi abubuwa haka?
Ka san duk wanda iso ma farauta ko harbi,
Na'am.
yakan fara shi da ƙuruciya, to ya danganta da irin goyon da aka yi masa.
To ba kwa gayya ku a tafiya?
Ba ma gayya.
Na'am.
A wani tafiyar da muka kwance sa'in da ke.
Wata uku?
Watan 3 wallahi.
To anallahi.
Watan 3. Kuma inda muke din wallahi idan ka zauna in asuba ta yi sai ka ji kukan zaki ya boda a can, sai ka ji zaki ya boda a can. Kana ga waga su a bakin kogi, wannan iya kuka, in ya ji wancan kamar ɗin zakara ya cara nan gidan na can zai yi.
Wannan kuka, wannan ya amsa.
Wallahi tallahi. Daga mutum biyu zuwa kwata in tafiya za ka yi a kafa, dama tafiya awa 4 ce. Daji ne tsariyarsa, ba za ka ga mutum ko ɗaya ko riga ba.
In ka ga
Da ina ga irin ka. Allah da ba na zo muka yi shiri, aka yi wanka, aka yi hayaki, Yi addu'a, aka yi rubutu, aka sha, aka gwada magani kamar an gwada ma yayi.
Na'am.
Ice ne to dama ka san shi.
Haka ne.
Dan iyaye da kakanni, ka san itacen kaza, ka san itacen kaza, ka san itacen kaza, yanzu in gaya ma itace sama da 100. To shi sa idan muna baka tarihi sai ya zama maka sai kai mamaki da ba ma manta abu.
Haka ne.
Abu ne yanzu misali kai ka gani, ka san irin su dirmin nan su ɗorawa. To mu itace bishiya daban-daban daban, sai mu gaya ma kala 100.
Haka ba.
Haka ciyawa, haka kauce. To an sassaki wannan, an ci maganin kaza ne, an yi wannan, an haɗa tsaraka, an sha, an yi ta nama, an yi
Ko bishiya an san irin abin da ke yi. Dama an ce kowane ganye, kowane da wani abu yake.
kowane ganye, kowane kauci, Kowanne sai ka samu maganin take yi.
Na'am.
Allah cikin ikonsa da yardarsa muka yi hayaƙi, muka yi tsaraka baƙin nama, muka yi tsaraka jan nama.
Wanne ne bakin nama, wanne ne jan nama?
A akasari nama akwai wanda muke kiransa shagga.
Shadda.
Shagga.
Shagga. Na'am.
Duk naman da kaji an ce masa shagga, to ba kofato ne da shi ba, farata ne da shi.
To, kamar damusa, kamar zaki, kamar kyanwa, kamar
Su yawa, su tunku, su rema, su Su beguwa.
Farauto ne da su.
Dukkanin su nan shagga ne. Kaga rema tana cikin shagga, tunku, tsara, beguwa, magen juda, kurege, beran bis, aliyatin, cimola, a wannan ya ga duka wannan duk suna cikin shagga.
Gasar ne da
To idan aka dawo aka ce bakin nama, akwai naman da yake ai gaba ɗaya jafata ce, su zaki, su ɓauna, su karkanda, su ya muta, duk wannan ɓangaren su jan nama ne. In aka ce bakin nama, kamar irin su juda ɗin su bekwa da sauransu, zaga masu ratsin baki, gaba ɗayan su dukkanin su bakin nama ne. To idan ka sha maganin wannan, na yadda idan ka shiga guri, sai Allah ya karkato da hankalinsa ya biyo inda kake ku haɗu. Maimakon da ka shiga daji hankalinsa zai bashi cewar wannan fa mutum ne, idan yayi nan ni bari ne nan.
Saboda su ba suna tsoron mutane.
Suna tsoron mutane.
To, wato shi dafa inda da kuke yi na bakin nama daban, na jan nama daban.
Na bakin nama daban, na bakin nama daban. Wato ba za ka ga abubuwan mamaki ba sai ana tafiya tare da kai farauta. Na so a ce madaki naka.
Madaki ɗin yaron waje na sunan madaki.
Yaron gurin.
In ka ce Madaki nawa ai madakin Kano nawa.
Mai sunan madaki. Na so a ce mai sunan madaki wanda zai iya bi na ne wata ran farauta. In saman masa abin ɗauka. Mu tafi da shi daji. Dan ba shi ɗan abin da ba za a rasa ba. Wanda koya in ya ji dugu-dugu shikenan.
Sai a nemi a rasa.
A kowa ne.
Ai zai shafi ai zai iya ai jarumi ne.
Idan ga ɗauko abubuwa na mamaki kamar misali Gidajen nan a kyamara.
A kyamara.
Idan aka tashi wata lokacin, idan abin da ya danganci ruwa ne, a tafi da shi a je a kwana, a tuƙa masa tuwon datsa irin na daji.
Tuwon datsa ma na daji da
Eh, na itace. Yanzu ba ruɗe yake ruwa.
Haka ne.
Amma bar dai a lokacin ku tuwo in mutum ka jefe da shi ba sai faɗuwa.
Haka ne.
Amma yanzu in ka ƙara tuwo ruwa sai ka ce fura ce.
Haka ne, ƙwarai kuwa. Kamar fate-fate ko ake Ƙwarai kuwa.
Ƙwarai yake. Fate fate yake. Sai babu itace. A can a dafa tuwo idahu. Wanda idan suka zo suka gaisa da mutum, shi da kansa zai ce wannan na gaisa da namiji.
A shi wancan tuwon ma da ake ci shi ma kansa Dafa'i ne.
daban yake. To ai yanzu misali kamar kayan masarufi na abinci. Da Allah ya sa dai ka samu gwangwanin gero. Gero da ka sani wannan. Ka samu gwangwani biyu. A soya shi. Sannan sai a barza mashi. Kullum ka dinga dan ɗiban kamar ɗan cokali biyu kana ci. Ka cinye wannan gwangwani biyun.
Idan mutumin da kuka gaisa da shi yau, kafin ka fara ci, idan ka gama cin, in kuka gaisa da shi zai ga kamar mugunta kai masa. Jiya ka riƙe kamar ka fasa ma hannu.
Geron wannan
Gero da ka sani.
To ka ban laƙani.
Allah ya na baka.
Allah ya da zan yi.
Eh, abinci ne.
In Allah ya da zan yi.
Eh, zai sa ƙarfin jiki sosai da ya kamata.
To.
To a lokacin muka haɗa duk abin za mu haɗa na abinci. Muka je, akwai karensa Jatau. Akwai wani karensa ana ce masa Rashi ɗan gaura ka ƙaura mai kwarin baka zuciya uwa ki ubanki. Akwai wani karen wani aminin mu a wata unguwa nan bayan CTV da ake ce mata Walawai.
Eh, Walawai fa.
Akwai gidan soni mai dawa ana ce masa Manu.
Na'am.
Sarki Manu. To suna da wani kare ana ce masa Duna. Muka je muka kamo karen, muka tafi can garin su Bashuru kusa da Albasu.
Na'am.
Gabar maso arewa maso kudu ne da Albasu.
Na'am.
Muka je muka kamo kariyar ana ce mata Shirwa.
Na'am.
Muka je muka kamo wani kare na ce masa Yautai. Muka haɗa kare biyar mu biyu.
To shi kare da ka kamo shi kawai in ka are sai bi ka?
Eh, to ai ya danganta.
To.
Misali yanzu wannan ba dirimi wani.
Turmi ne.
In kai kan murza shi zai yi.
Na murza shi?
Eh, kai kayan abin da zai yi.
Ba abin da zai.
To amma ni kuma da murza shi yayi.
Gashi ya zama alawa, ya zama kuɗi, ya zama abubuwa da A'a, haka ne.
To kuma sai a canza masa suna daga dirimi.
To haka ne, na gane.
Allah ya kara wa lafiya.
Wato ku ka san abin da kuke kan duka sai su biyu kawai. Yawwa, na'am.
To Allah cikin ikonsa haka aka yi. Da kuma aka yi hakan muka ɗauki daga nan ba mu sauka a ko'ina ba sai a ƙasar Jalingo a Yola.
Na'am.
Taraba. Muka sauka a Jalingo, daga nan muka ci abinci, gari ya waye muka ƙarasa can Mutum Biyu.
Wani gari Mutum Biyu?
Eh, shi Gassol Local Government ne garin Mutum Biyu din.
Na'am.
To daga nan
Nan wajen Katsina ke da gidan mutum ɗaya ko?
Eh, can da mutum ɗaya, can mutum biyu.
Mutum biyu.
Mutum biyu ne. Nan shine muka nausa muka shiga lungu da muka tafiya awa 4.
A ƙafa?
A ƙafa, awan mu 4 a ƙafa.
Subhanallah.
Lokacin mun ga abubuwan mamaki a lokacin.
Na'am.
A lokacin muna yin farautocinmu a lokacin a nan gabar da Mutum Biyu akwai wani guri ake ce masa Hassan.
Hassan.
Eh.
Na'am.
Kudu kuma kogi ne. In arewa kai, arewa kogi ne. In ka tsallako ka dinga tafiya daga kogin Taraba daga garin Mutum Biyu, sai ka fito har Bangalala ta Filato, sai ka bullo hajjas a kafa.
Da a jeji kake?
Daji ne kawai, sai ya fito da kai Jos.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In ka gayo gabar da shi ya kai kai in yamma da kai
da faɗi take.
Daga Mutum Biyu idan ka nausa kai kudu za ka tafi Mai Hula.
Ina ne Mai Hula?
Can hanya ce da ke tafiya Mai Kamaru. Daga can sai ka tafi har Gyambo. Kuma a lokacin idan muka je Gyambo ɗin farautar ₦40 muke biya tafi da mu Kamaru, a shiga da mu iya yankin Kamaru a babur. Mun yawo wato kuma mun kashe nama a lokacin irin na fitar hankali. Naman da anan zaka ga an zo an kashe ana ta faman gwaggwama numfashi ana faɗa can kyauta zaka bi ba mutane shi idan ka dawo. Kana cikin tafiya zaka ga mumiye ko bashama ko janjan zai ce sanar da daji ka ɗauko zomo ko fakara ko ya karama ga haka ce to ga wannan ka je ka yi miya.
Sannu da daji.
Eh, sannu da daji kawai zaka ce a sannu ga wannan aje a yi miya ko to Allah ya ƙara buɗe daji mu ce amu.
Subhanallahi.
Kuɗi kan ba za a baka ba, amma a lokacin nama ko ne za a baka.
Yamma ga daji.
Allah ya ƙara buɗe lafiya.
Ga ka a daji ga ka a ruwa.
Wannan gaskiya ne.
Ka ga sai ka kai gidan yan ruwa.
A in Allah yadda.
Eh?
Eh, yan ruwa gaskiya ne.
Dan akwai sarkin ruwan Kano. Alhaji Balarabe.
Gaskiya Eh.
Na Wudil. Mun wani wasa da shi bara. Wani ma ko zai abun nan. To amma dai na gayyace shi wasan sallah bai zo ba.
Allah ya ke mu.
To yanzu mun koro abubuwa ga lokaci kuma ya mana halinsa.
Yayi. Gaskiya ne.
Ka san mutane sukan so su yi hira da kai ko su ji ka.
Haka ne.
Ko za ka ba su lamba wayarka.
Eh, alhamdulillah, mutane sukan kira ni sosai.
Na'am.
Nakan yi godiya.
Na'am.
Amma kamar yadda lambar wayata take nana nake nana ta kullum 070 30 69 36 15. Ɗaya kuma 070 56 40 60 25.
Na'am.
Wannan su ne lambobin da nake amfani da su.
Na'am.
Kuma ko da wani lokaci in mutum ya kira ni, insha Allah ta'ala a shirye nake ya kira ni ya mu yi maganganu da shi, na yi maganganu da shi masu kyau, kuma yi mana addu'a. Kullum fatan mu kenan, Allah ya sa wani abin da muka ɗauko ya ɗaukaka wannan gida, kuma duk mai sauraron mu shi ma Allah ya sa ya kallon sa lafiya, ya gama lafiya. Kuma da ake cewa 'yan kallo lafiya ko kuma Allah ya mai mu gidajen mu lafiya.
Mai masu wasa da Tun madalla. To masu kallon wannan shiri namu, nan za mu sa aya kuma mai sallama da kuma na fatan kun ji daɗi, kuma za ku sare mu sati mai zuwa daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum kwastomominmu masu albarka na Najeriya har ma da na ƙetare. Kamar yadda kuka sani, ni ne naku Saraki Textile, wanda ya saba kawo muku ingantattun kaya kama daga kan yaduka, shadda, jallabiyoyi, huluna har ma da takalma. Sannan da dukkanin wani abu da ya shafi sutura. Sannan kuma mata, ba mu bar ku a baya ba. Muna da yaduka na hijabai na Emirati da sauran kala-kala na yadin hijabi. Sannan za ka iya tuntuɓar mu a dukkanin kafofin sadarwa a Saraki Textiles, ko kuma za ka iya tuntuɓar mu a WhatsApp ko kira kai tsaye a 08133335854. Kamar ɓangaren yaduka, muna da Melles, Swiss Swiss, kamar Bowel, Gobno. Haka ma muna da yadukan kubta da plain plain wool kamar su Silver Dust, normal cashmere da dai sauransu. Kamar ɓangaren takalma, muna da half cover kuma cover shoe. Haka ma ɓangaren huluna, muna da manyan huluna kamar su Atiku, Tonak da dai sauransu. Sannan muka da ɓangaren shaddodi, muna da manyan shaddodi ta kama daga kan gizna har ma da ƙanana. Ku tuntuɓe mu a wannan namba tamu 081 33 33 5854. Kayan ku zai riske ku cikin aminci da ikon Allah, domin farin cikin ku shine namu.